Fatar da wasu ke yi na raba kan 'yan Najeriya ya sanya mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima yi musu martani da cewa son kawo ruɗani ne kuma marasa kishin ƙasa ne, tare da kira da babban murya ga ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya wato ACF da cewa kada su bari waɗannan mutane su cimma burinsu. Murtala Aliyu, wanda shine sakatare janar na wannan ƙungiya ta ACF, ya bayyana makasudin waɗannan kalamai na mataimakin shugaban ƙasa wato Kashim Shettima.
Abin da ya kai wajensa shine za mu yi taro na kasancewa mun shekara 25, kuma a tsari na bukukuwa da ake yi, mutane sukan yi bikin 25, 50 da 100. To mun kai a shekara 25, kuma muna murna, muna addu'a cewa mun samu har mun kai wannan lokaci. Kuma za mu yi taro ba wai na biki ba ko na shagali, taro ne na zanna a dubi tafiyar da aka yi, a dubi takun da aka yi, a ga yadda za a gyara da abin da za a inganta tafiyar ta zama ta taimaki Arewa. To maganar rabuwan da ake cewa a yi, wato kullum mutane suka tsammanin ba a musu adalci, sai su tsammanin rabuwa shine mafita gare su. A koyaushe kowane sashi na tsammanin ba a masa adalci.
Murtala Aliyu ya ci gaba da cewa mahimmancin kasancewar Najeriya matsayin ƙasa dunƙulalliya ya fi alfanu fiye da yadda wasu suke tunani.
To saboda mu a zaman mu na ƙungiya ta tuntuɓa ta dattawan Arewa muka ce to in ma wasu na wannan tunanin cewa a kira don a raba kan Najeriya ne, mu tunanin da muke shine a danƙwance, a ƙara zama zai fi wa kowa amfani, zai fi wa Arewa amfani, zai fi wa Kudu amfani.
Na tambayi Malam Babangida Babaji, mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, akan mahimmancin zaman Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, inda ya ce maganar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya zo ne a daidai lokacin da ake buƙatar ta.
Wato wannan kira na mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar shi, saboda idan kai nazari akan yadda Arewa take a yanzu, tana da buƙatar wato a ainihin samu kyakkyawan fahimtar juna da kuma fahimtar menene ya kamata a tinkara domin a yi maganin shi a fita daga cikin wannan ƙangi da ake ciki. Idan ka duba yadda Najeriya take ciki a halin yanzu, duk abubuwa na ci gaba saboda wannan fitintunan tashin hankali na rikicin addini da ƙabilanci da ya katutu, amma saboda wato haɗin kai da yadda aka tado da ƙasar da take a farko, tafiyar a gaba ɗaya haka ta fi amfani, kuma wannan ɗan Arewa ne kawai yake da wannan hangen nesa.
Wai shin menene ya kamata a yi domin ƙara dunƙulewar Najeriya?
DW Hausa, Hausa, Hausa.